Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Huƙubar Kishiyata na marubuciya Ummi Yusuf, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. A ruɗe Fatima ta yi wajen Rabi tana cewa ta zo ta taimaka mata. Rabi tana tambayar ta me ya faru, amma Fatima bata tsaya ba ta amsa ba, ta fita da gudu. Ganin haka Rabi bata tsaya ɓata lokaci ba, ta rufa mata baya. Salati Rabi ta fara yi har tana tafa hannu tare da tambayar me ya same ta, amma ba amsa. Haka suka cicciɓe ta sai cikin ɗakin ta suka kwantar da ita suna aikin fifita. Ruwan sanyi Rabi ta shafa mata a fuska. Ajiyar zuciya ce ta buɗe ido a hankali tana bin su da kallo. Suna yi mata sannu. Tashi ta ta zauna tana tambayar Fatima me ya faru. Ba komai, kawai faɗuwa kika yi. Fatima ta bata amsa tana ɓoye hawayenta. Kukan su Fadila suka ji a falo, Fatima ta tayi ta ɗauko su ta shigo da su. Amira wasu abubuwa take ji kamar sun faru, amma sai take gani kamar a mafarki ya faru. Kiran Abba ne ya ƙara shigowa wayar Fatima. Falon ta fita sanan ta ɗaga yake tambayar ta ya suka yi. Abin da ya faru tun daga kan ƙona kayan tsafin har da faɗuwar Amira duk ta bashi labari. Godiya ga Allah Abba ya fara yi na Allah ya ba ‘yar tashi lafiya. Kuma ya ma bata. Nan ya ce mata ta kai wa Amira wayar zai yi magana da ita. Komawa cikin ɗakin ta ta bata wayar ta ce Abba ne zai yi magana da ita. Karɓa ta yi ta sa a kunne, bayan ta yi mishi sallama ya amsa. Ya shiga yi mata nasiha da faɗa akan riƙe addu'a da yin azkar. Saboda addu'a ita ce makamin mumini. Sai mutum ya yi sake da azkar sannan duk wani mugun abu zai iya shafar shi. Amma da mutum zai kiyaye kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarta, to bi iznillahi ya tsira, sai dai wani ikon Allah. In kuma abin ya faru da kai, to ƙaddara ce Allah ya ɗoro maka ita wacce tabbas sai ta same ka, amma dalilin addu'a sai kuma abin ya zo maka da sauƙi. Amira sai amsa take da to, saboda ita ta san ba ta wasa da azkar. Bata san tunda ta sha jus ɗin da su Fa'iza suka bata ba, ta daina duk wani abu mai suna addu'a. Bayan sun gama waya da Abban ta dubi Fatima, ta ce, "Fati, don Allah ki gaya min me yake faruwa, kaina ya kulle." Tiryan tiryan Fatima ta maimaita mata abin da ta sani. Rungume twins ɗinta dai tana kuka, sai yanzu take gani ashe abin da take gani kamar mafarki da gaske ya faru. Rabi ta tafa kafaɗar ta ce, "Hajiya, yanzu ba lokacin kuka ba ne. Godiya kamata ki yi wa Allah da ya warware wannan kulli." Bayan sun nutsu ne suka gyara gadon. Sannan Amira ta ce da Fatima ta riƙe su, za ta je kicin ta ɗan sama musu wani abun. Abinci mai sauƙi ta girka musu ta jero musu a madaidaicin tire. Ta ɗauka za ta fita, Rabi ta shigo tana, "Haba Hajiya, ai da kin yi min magana zan girka muku duk abin da kuke so." Murmushi Amira ta ce, "Ba komai Rabi, taimakon da kika yi min a baya ma ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka miki da alkhairi." Tana gama faɗa haka ta ɗauki tiren ta fita daga kicin ɗin. Rabi ta raka ta da murmushi. Alamin yana zaune a ofis, aiki ya sha mishi kai. Shaibu sakataren shi yana nuna mishi files yana signing. Wani matsanancin ciwon kai haɗe da jiri ya ji ya ziyarce shi lokaci ɗaya. Har wani duhu-duhu yake gani. Dafe kan shi da hannun dama har biran yana faɗuwa. Tambayar Shaibu ya fara yi ko lafiya? Maimakon ya bashi amsa sai gani ya yanke jiki ya zube a wajen. A ruɗe ya fara ƙwala masinja kira wanda ya sanadin jan hankalin sauran mutanen da ke kusa da ofis ɗin. Mota suka saka ya suka nufi asibitin yayan shi da shi. A hanyar ta tafiya Shaibu ya kira sauran 'yan uwa da iyayen shi ya sanar da su halin da ake ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Alhaji yake maimaitawa. Yana sharce gumin da ya tsatsafo mishi a goshi. Hajiya ce ta fito da kicin hannunta riƙe da ludayin miya ta ce, "Alhaji, lafiya, me ya faru?" Alamin ne wayan jiki ya faɗa a ofis, yanzu haka suna kan hanyar zuwa asibiti da shi. Alhaji ya ce yana saka hula alamun fita zai yi. In Hajiya ta buƙaci ya jira ta su tafi. "Ki tsaya ki jira ni tukunna mana." Ta yi a'a. Ta kira Atina ta ce ta ƙarasa mata aikin, ta ɗauki hijabi ta bi bayan mijinta cike da tashin hankali. Su Shaibu suna isa hospital suka tarar da ya Sa'ad da wasu likitoci uku suna jiran zuwansu. Nan da nan aka ɗora shi a gado suka tura shi zuwa emergency.
Ba su daɗe da shiga ba iyayen shi suka ƙaraso cikin tashin hankali. Ganin likitocin ba su fito ba, ba wanda zai ba su wata gamsasshiyar bayani, waje suka samu suka zauna suna jiran fitowarsu. Sun kai awa ɗaya a kan shi amma sun kasa gane me yake faruwa da shi. Gashi baya numfashi sai zuciyar shi take bugawa kaɗan kaɗan. Fitowa suka yi jiki a sanyaye. Wani dakta da ake kira da Abubakar shi ya ƙarfin halin yi musu bayanin abin da suka gani. Dan ya Sa'ad kuka yake wiwi. Alhaji, ku yi haƙuri, ba abin da Al'amin yake buƙata daga gare ku sai addu'a, saboda a yanayin binciken da muka yi, in numfashin shi bai daidaita ba a cikin minti 30 masu zuwa, to gaskiya ba abin da za mu iya yi sai haƙuri. Yana faɗan haka shi ma ya wuce ofis ɗin shi. Hajiya kuka take kamar ranta zai fita. Alhaji yana ta bata haƙuri. Shi matan maza yake yi. Haka sauran yaran su ma sun taru ana rarrashin Hajiya. Da ƙyar suka samu ta shiru, kowa ya nemi waje ya zauna da addu'a a bakinsu suna yi. Suna kallon agogo wanda ko wani minti da zai buga da zuciyarsu yake bugawa. Sun kai wajen zaman minti 30 suna addu'a amma shiru ba labari. Hakan ya sa Alhaji ya ce su tashi su tafi da shi ya yi mishi wanka a kai mishi ɗan shi gida, don gaskiya shi zuciyarsa ba ta yi mai daɗi ba. Dole kowannensu ya daure zuciya tare da rungumar ƙaddara suka shiga ɗakin da aka kwantar da shi. Sun shigo suna ƙoƙarin ɗaga shi su ɗora a kan wheelchair, kamar daga sama suka ga yayi miƙa tare da salati a bakin shi ya buɗe ido. Da ido yake bin mutanen da suka zagaye shi suna mishi sannu. Miƙewa ya cikin hanzari ya zauna tare da tambayar me ya faru, me suke yi a asibiti. Amsa mishi suke da ba komai, ya kwantar da hankalin shi. Ya Sa'ad ya zo zai ƙara duba shi domin ya tabbatar da normal yake. Tashi yana cewa shi zai wuce gida don a lokacin da abin da yake buƙata ba abin da yake buƙata kamar ya saka Amira a idon shi. Alhaji ne ya ce ba inda zai je sai direba ya kai shi. Dagewa ya shi zai iya driving da kanshi saboda baya jin komai a jikin shi. Nan Alhaji ya ce to su je Sha'ibu ya ajiye shi a gidan don ba zai yarda ya ja mota da kanshi ba. A mota Alabin ya tsare sakataren Sha'ibu akan ya faɗa mishi me ya faru da shi har aka kawo shi asibiti. Dole shi ya bashi labarin abin da ya faru tun daga lokacin da ya yanke jiki ya faɗi har zuwa bayanin da likitoci suka yi musu. Mamaki ya hana shi cewa komai, haka Sha'ibu ya sauke shi ya wuce ofis don kintsa saboda a wargaje suka bar komai. Cike da nishaɗi ya nufi cikin gidan yana jin shi kamar wani sabon halitta. Amira suna main falo ita da Fatima har da Rabi suna hirarsa hankali kwance, ga twins suna zaune a gefe da kayan wasansu. Rabi tana ba su labarin wani yaro mara ji a ƙauyensu. Suna ƙyalƙyala dariya. Al'amin ya shigo. Dukkan suka amsa mishi amma banda Amira ta tsira mishi ido ko ƙiftawa ta yi. Shi ma idon ya zuba mata, dukkan su ji suke kamar sun ɗebi shekaru ba su ga juna ba. Rabi ta miƙe da sauri tare da kama hannun Fatima suka yi ciki suka ba su waje. Ƙarasowa ya gabanta ya durƙusa ba tare da sun ɗauke ido a cikin na juna ba. Kamo hannayenta ya yi ya riƙe a hannunsa ya ce, "Baby na, ina kika shiga kika bar zuciyata cikin ƙuncin rashin ki? Ke ce farin cikin rayuwata, ba zan iya rayuwa babu ke ba." Kasa magana ta ta sunkuyar da kanta ƙasa tana kuka mara sauti. Hannu ya sa ya ɗago fuskarta suna kallon juna. Girgiza mata kai ya alamun baya son kukan da take. Ya sa hannu yana share mata hawaye. Faɗawa ta jikin ta kankame tana kuka sosai. Shafa bayanta yake a hankali yana aikin rarrashinta. Kamar daga sama suka ji muryar Latifa ta danno wata muguwar ashar. A razana suka jiyo suna kallon ta ba tare da sun rabu ba. Alamin, me zan gani haka? Kana cikin hankalinka kuwa? Me ya haɗa ka da wannan ƙazamar karuwar da? Lafiyayyen marin da ta ji a kuncinta shi ya katse mata bala'in da take. A ruɗe ta jiyo tana kallon shi riƙe da kuncin da ta ce, Al'amin, ni ka mara? Ido a rine yana wuce ya ce, kin yi sa'a mamarin kaɗai na yi miki. But yanzu ina gargaɗin kin kika ƙara kiran matata uwar ‘ya'yana da mugun suna makamancin wannan, wallahi zan baki mamaki, sha-sha-sha kawai. Kasa gaskata abin da yake faruwa ta tsaya tana bin su da ido kamar wata doluwa. Sai da ta ɗauki kusan sakan 30 sannan ta dawo hayyacinta. Hannayenta duka biyu ta ɗora a ka tare da fasa wani ihu da sauran mutanen gidan suka fito. Na shiga uku, na lalace ni Latifa.
Da gudu ta kan Amira tana, "Wallahi baki isa ba, yau zan nuna miki kin yi kaɗan ki ja da ni." Amira tana tsaye tana kallon ta, ko motsi ba ta yi ba daga inda take. Har Latifa ta kusan ƙarasowa gabanta, wanda takun da yake tsakaninsu bai fi taku 3 ba. Ta goce gefe, Latifa kuma ta taho da ƙarfinta, hakan ya sa ta faɗa kan center table. Ta fasa goshi. Ko zugin da goshinta yake bata ji ba, ta miƙe da gudu ta kan Alamin. Ta ci kwalar shi tana, "Wallahi baka isa ba. Dan na fi ƙarfin ku, wallahi ƙarya ne." Amira ce ta zuwa zuciya ganin abin da take, kuma Alamin ya yi shiru yana kallon ta ba tare da ya ɗauki mataki ba. Binciko Latifa ta ta jefa ta kan kujera tana nuna ta da yatsa. Ta ce, "Wani irin dabbanci kike mana a cikin gida haka? Ki sani ko me kike min zan ɗauka, amma ba zan taɓa zuba miki ido kina abin da kike ga dama akan mijina ba." Miƙewa ta, bakin nan nata bai mutu ba, sai zage-zage take da tsine-tsine, ta wuce ɓangaren ta. Amira kamo su Fadil ta yi tana rarrashin saboda razana da suka yi. Alamin shi ma ya zo ya joining yana taya ta rarrashin su. Latifa tana shiga ɗakin ta sabon kuka ta saka tana, "Shikenan, asirina ya toni, komai ya lalace mini." Wayarta ta ɗauka na ta nemo lambar Aina'u. Ringing biyu ta ɗauka tana, "Sarauniya a gidan Al'amin, ya aka yi ne?" "Aina'u, na shiga uku, duk asirin da muka yi sun warware. Yau ne Al'amin ya mara a gaban tsinanniyar matar shi." Ta faɗa cikin tashin hankali da matsanancin kuka. Aina'u cikin tashin hankali ta ce, "Ya aka yi haka ta faru? Ko dai kin yi kuskure wajen aiwatar da abin da boka ya saka ki ne?" "Ba tambayoyi nake nema ba Aina'u, mafita nake nema." Latifa ta amsa mata tana face hanci. Nan Aina'u ta ce mata mafita ɗaya ce, shine su koma wajen boka. Babu musu Latifa ta yarda kan gobe da safe za ta same ta sai su wuce. Tana gama waya da Aina'u ta kira nambar mamanta, ta ji ta a kashe. Ta gwada ta su Fa'iza, su ma still a kashe. Haka ta kwana a cikin ɓangaren ta ita kaɗai, don ko da wasa ba ta yi yunƙurin fitowa ba. Kuma su ma 'yan gidan babu wanda ya leƙa ɓangaren nata. Washe gari da sassafe Latifa ta shirya ta fito. Ta tattara dukkan 'yan kuɗaɗenta da suka rage mata ta fito domin tafiya wajen boka. A falo ta haɗu da Amira tana shirya dining table. Suka haɗa ido. Harara ta watso mata tare da cewa, "Ki yi abin da kike so. Na baki awa 2. Kar ki bar wannan kyakkyawan lokacin ya wuce ki. Ina fatan kin gane." Tana gama faɗin haka ta sa kai ta fice daga gidan. Murmushi Amira ta tana girgiza kai, a zuciyar tana cewa, "Ba abin da zan gani sai alkhairi, saboda da Allah na dogara." Suna saka kai ɗakin boka ya daka musu tsawa tare da dakatar da su ya ce, "Ku tsaya daga nan, kada ku kuskura ku shigo min cikin nan. Dan abin da kuka zo da shi ba mai yiwuwa ba ne, saboda mutanen nan yanzu sun fi ƙarfi na. Gashi kin sa Tsibiriti da Manaru sun yi matuƙar fushi da ni sakamakon ƙona musu ‘yar auta da suka yi. Ku fita na ce kamun ku sa in huce a kanku." Latifa dama tun jiya ranta yake a jagule, kuma boka ya ƙara mata da nashi, saboda ta gama imani tana zuwa wajen shi za ta samu solution, amma ya kore ta. Nan da nan ta zuciyarta ta yi mugun ɓaci, ba ta san lokacin da ita ma ta daka mishi tsawa ba. Ta ce, "Da Allah malam dakata. In ka kasa ne kawai sai ka gaya mana, ba wai ka samu a gaba kana mana ihu kamar wasu 'ya'yanka ba. Kuma wallahi." Ba ta samu damar ƙarasa maganar ba sakamakon rufe mata baki da Aina'u tai tana wuri-wuri da ido. Ta ce, "Latifa, baki da hankali ne kike musu da boka? Ko kin manta abin da ya gaya mana a baya ne?" "Ke da Allah sakan mun baki," ta ce tana ture hannun Aina'u akan bakinta. Ta ci gaba da magana, "An yi mishi musun sai me? Ya yi duk abin da zai yi. Ya isa ne?" Tana huci take faɗin haka. Aina'u zubewa ta a ƙasa tana tuba a gaban boka. Wata mahaukaciyar dariya ya kece da shi yana nuna Aina'u. Ya ce, "Ke tashi ki yi tafiyarki, ke kuma ki je za ki ga abin da zan yi da wanda ba zan yi ba." Ya ƙarasa yana zaro wa Latifa manyan idanun shi kamar na 'ya'yan Boris. Tsaki Latifa ta ja ta fice abinta ko ɗar babu a cikin zuciyarta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.